Kuma Bello Bodejo, muna tabbatar muku, insha Allah, cikin yardar Allah, ba wanda ya isa ya ci gaba da riƙe shi matuƙar bai laifin komai ba. Kuma akwai magana da nake so zan yi akan shugaban Fulani na Miyetti Allah wanda ake kiransa Alhaji Bello Bodejo, wanda ko shakka babu kwanakin nan guda biyu akwai wasu abubuwa da suke faruwa dangane da shi wannan bawan Allah din. To da farko za mu yi jan hankali, ko in ce ni zan yi jan hankali ne akan ɓangarori guda biyu ko guda uku. A jan hankali na farko da zan fara yi, zan yi jan hankali kan mutanenmu waɗanda musamman wanda ba Fulani ba, waɗanda suke gani ba daidai ba ne a yi magana kan kaman da aka yi wa shi Bello Bodejo, an yi haka ba a kyauta ba, saboda shi Bafulatani ne a faɗarsu kenan. Da sauran dai maganganu masu kama da wannan wanda na ga waɗansu daga cikin mutanenmu suna faɗan wannan. To da farko dai lallai ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Allah ya ce: "Inna akramakum indallahi atqakum, innallaha tawwabur rahim." Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ya halatta mu miji namiji da mace, da ya halatta mu namiji da na mace, Allah kuma ya ce ya sanya mu, bayan wannan ya sanya mu mu zama ƙaba'il, ƙabiloli daban-daban. Allah yana sani ya yi ka Bahaushe kuma ya yi wancan Bafulatani. Allah ba kuskure ya yi ba, bai yi mistake ba, kai kake yin mistake, amma Allah baya mistake kuma baya yin ba daidai ba. Saboda haka jin haushin wani a matsayinsa na Bahaushe ko jin haushin wani a matsayinsa na Bafulatani, wato sai kake kamar kana so ka ci gyaran Allah subhanahu wata'ala ne akan abin da ya yi na tsara yadda ya kamata mu mu kasance, ko dai ya zama mu Hausawa ko kuma wancan da ba Bahaushe ba ya zama ɗan Fulani, sai ya zama na cewa kamar Allah bai maka daidai ba. Shi yasa sai kake jin haushi, domin baka jin haushin abin da ya maka daidai, kana jin haushi ne kan abin da duk bai maka, ya maka ba daidai ba. To saboda haka wannan kuskure ne, jahilci ne, ba daidai ba ne irin maganganun da mutane suke yi waɗansu daga ciki. Sannan abu na gaba, lallai ina so in yi magana kan musamman waɗanda suke faɗan irin waɗannan su ma irin waɗannan maganganun, kira na musamman bayan kiran da ne wannan na farkon nan. Abin da yasa na ce zan yi kira na musamman shine ku sani lallai an durfafo mu, an nufo mu da mu Hausawa ɗin da Fulanin kansu. Abin da ake buƙata, duk yadda za a yi, ko dai ta ɓangaren su Fulanin ko ta ɓangaren Hausawan, a samu an raba kanmu ta yadda za mu samu rashin haɗin kai, ta yadda in muka samu rashin haɗin kai za a dinga yi mana ɗauki ɗai-ɗai, ta yadda ba mu da ƙarfin da ko da magana muka yi za ta yi tasiri. Wannan dalilin shi yasa muke jan hankali ga waɗanda suke maganganu irin waɗancan da su ji tsoron Allah. Waɗannan maganganun da kuke maganganu ne na jahilci, maganganu ne irin waɗanda musulunci baya maraba da su. Kuma abu na ƙarshe da nake so in rufe magana akan maganar Fulani da Hausawa akai shine, akan wannan maganar da nake yi shine, lallai ku sani mu fa da mu da 'yan Fulanin da muke zaune tare da su, babban abin da ya haɗa mu da su shine addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwatun." Allah ya ce hakika su muminai 'yan uwan juna ne. Allah bai maganar kabila ba, Allah bai yi maganar garin kuɗe ko ba garin kuɗe ba. Kurin Allah ya ce hakika su muminai 'yan uwan juna ne, ko sun ki ko sun so, Allah ya ce musu 'yan uwan juna, kuma wannan ta tabbata tunda Allah ya riga ya faɗa. Saboda haka ko da ka kai wajen ƙwarewa, ko da kai ka ƙware wajen ƙoƙarin ka ga ka raba tsakanin Bafulatani da Bahaushe da maganganun bakinka, ba za ka iya ba. Domin mai Allah subhanahu wata'ala ya riga ya haɗa su, musamman ɓangaren addini da ya haɗa su. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya sanya auratayya ta shiga tsakaninsu. Wannan shi ma babbar sarƙa ce wacce ko za ka mutu ba ka iya raba ta. Domin in za ka raba ta sai ka je ka kashe waɗancan jikokin da aka haifa a can gidan da jikokin da aka haifa a can gidan. In ka isa sai ka hana su rayuwa a bayan ƙasa, kaga ko ba za ka iya ba. Saboda haka yaudarar kai ne wannan, maganganu ne na tumasanci, maganganu ne waɗanda suke ba daidai ba. A ƙarshe in tafi direct, shine magana kan abin da ya shafi kama shi wannan bawan Allah da aka yi. Na farko, irin labarurrukan da suka iske mu ko da muka samu dangane da kama shi, dole kai tsaye kamar yadda muka sha faɗa, idan mun tashi yin magana za mu yi kowane ɓangare adalci. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa."
Allah Subhanahu wataala ya ce kar jin haushin wani ɓangare ya sa ka kasa musu adalci kan abin da suka yi. Abin da ya sa nace za mu yi kowane ɓangare adalci shine za mu faɗi maganganun da za mu faɗa based on abin da muka ji ana zargi kan kama wannan bawan Allah din. Na farko, kamar yadda muka ji, shine cewa waɗansu Fulani wai suna kiwo a Kefi a wani guri wanda ba mu tabbatar da ina ne ba, amma dai an tabbatar mana abin da ya faru kenan, tun daga shi har an kama shugabansu. To abin ya faru na kiwo ɗin da suka yi kenan. Da suna yin kiwo, takaddama ta shiga tsakanin su waɗannan Fulanin da wani janar ɗin soja, ko dai aka ce mana ma ritaya soja ne janar. Saboda haka shi sojan, a zargin da ake, sai ya yanke hukunci na kaurin ya buɗe wa shanunsu wuta, wataƙila da bindigar da ke hannunsa, ko da wataƙila jami'an tsaron da ke raka shi suka buɗe wa shanunsu wuta, kamar yadda labari ya zo mana kenan nake faɗa. Bayan su waɗannan jami'an tsaro na sojoji sun buɗe wa shanun waɗancan 'yan Fulani wuta, su waɗancan 'yan Fulani suka yi kukan kura, suka riƙe wannan sojan. A wani kaulin aka ce ko har sun ji masa ciwo ne ma, suka ƙwace bindigar da ke hannunsa. Da suka ƙwace bindigar hannunsu ɗin, suka tafi suka je suka kai bindigar gurin 'yan sanda, police station, suka yi report abin da ya faru. Bayan sun yi report ɗin abin da ya faru, su suka kama gabansu. Wanda a wannan gabar, in dai da gaske waɗancan Fulanin sun je sun yi report gurin 'yan sanda, ba na jin cewa ya kamata 'yan sanda su bar su su tafi haka kurin. Ya kamata 'yan sanda su tsaye da su, a je a nemo wancan mutumin, a tabbatar da abin da ya faru. Amma ba a yi haka ba. Wataƙila in hakan ne labarin kenan, ba a yi haka ba. Saboda me? In har ba a yi ɗin ba, lallai rashin ƙwarewar jami'an tsaron 'yan sanda ya bayyana ƙarara, domin ya kamata a ce su tsaya su bincika su tabbatar da abin da ya faru, amma hakan bata faru ba. Wannan a labarin da ake bamu nake faɗa. Saboda haka bayan waɗancan labarukan sun shuɗe, to daga baya kuma sai aka zo aka kama shi wannan bawan Allah wanda shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, shine Alhaji Bello Bodejo. Aka ce sojoji na wata bataliya ko 19 ne ko wace ce, ni na manta, sun yi diran mikiya dai sun kama shi, ko dai a office nasa ko a inda suka kama shi. So kama shi, bayan sun kama shi sun tafi da shi, yau kusan kwana 3 an yi gaba da shi. To mu maganar da muke shine, dan a kullum mu muna yin magana ne based on abin da muka ga ya faru kuma aka karya ka'ida ta kundin tsarin mulkin ƙasar mu ta Najeriya, wanda a kai ne muke tafiya, wanda a kansa ne aka tirsasa mu, aka bankara mu akan dole sai mun yadda da shi, bayan ba shine littafin da mu muka imani da shi ba. Shi yasa a duk lokacin da shi din muka ga cewa kuma ana ƙoƙarin tirsasa mu akan wani maguzanci na daban bayan na constitution din, dole za mu fito mu magana mu ce ba mu yadda ba, mu gamsu ba, kuma abin da ake son za a yi ba za mu yadda da shi ba. Domin bayan da za a yi constitutionally, constitution abin da ya ce, duk mutumin da ake zargin sa da wani laifi, in an kama shi za a yi bincike a kansa, ko an kama shi, duk binciken da za a yi kada ya wuce 24 hours ko 48 hours a hannun kowane irin jami'in tsaro, a danka shi ga kotu domin ta zartar masa da hukunci, ko kuma domin ta yi bincike, ko kuma domin a yi shari'a kan abin da ya aikata. Idan kuma laifin ya yi girman da investigating da ake ko binciken da ake zai yi tsayin da za a shafi kwanaki ba a gama ba, za a je kotu a karɓo waranti, ko an je a je kotu a karɓo takarda, alƙali ya tabbatar da shi ne ya yadda da a riƙe wannan mutum, ko kotu ta tabbatar da ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya aka yadda a ci gaba da riƙe shi. Amma idan mun fahimci abin da ya faru ɗin nan, abin da muke zargi shine duka waɗannan sharuɗan ba a bi su ba, an karya su. Kuma abin da nake so in tambaya, ni ina da jahilcin da cewa idan mutum ya aikata laifi ana zargin sa da laifi, shin ba DSS ba police ba? Dama sojoji suna da yanci su tafi da motar su, mota guda ko mota biyar, kurun su dira gidan mutum, kurun su yi mai irin kamun da aka yi Bello Bodejo. Ni ina da jahilcin wannan, ban sani ba, ina so ina tambaya kuma ina son a warware mun. Aikin su ne ko a aikin police ne wannan? Idan aikin police ne, ya aka yi sojoji suka je suka yi wannan aikin? Ta yaya ya aka yi haka ta faru? Idan aikin sojoji ne, to ya kamata mu 'yan Najeriya muna da jahilcin sanin cewa 'yan sojoji na da damar yin kame irin wannan kama. Ni yanzu ba ina magana kan Bello Bodejo laifi yayi laifi ko bai laifi ba, domin a abin da ma ake zargi, yaran da suka yi laifin fa ba su da alaka da Bello Bodejo. Kuma kundin tsarin mulkin Najeriya babu sashin da ya ba da damar wani ya yi laifi a zo a kama wani, an yaka an yi zalunci constitutionally. In ko aka dawo a musulunci, Allah Subhanahu wataala cikin Alkur'ani ya ce wala taziru waziratan wuzira ukra, wata rai ba ta ɗaukar laifin da wani ya aikata. A Qur'ani kenan. Domin abin da yasa muke tafiya muke kawo Qur'ani kuma muka constitution, domin ku waɗanda kuke mulki a yanzu an zaɓe ku ne ƙarƙashin Muslim Muslim ticket, da shi kuka hau doron musulunci, kuka hau kuka ci shugabanci. Dole ba ku isa ba sai mun kawo muku maganar Allah. Domin in ba mu kawo muku maganar Allah ba, mun ha'ince ku, mun ha'inci tsarin da akai kuka kafa gwamnati. Saboda haka ba yadda za a yi, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda yake ganin daidai ne da kama Bello Bodejo da aka yi, a matsayin ka ɗin kai Bahaushe ne, ka jira kai ma za a yi amfani da wannan damar a matsayin ka na Bahaushe a zo a ci mutuncinka, kuma babu wanda ya isa yi magana. Saboda haka Mu muna zargin mai yasa ne a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya, musamman musulmai, mu kada yake wa irin wannan rashin adalcin, wanda ba yi wa sauran kabilu, musamman waɗanda suke ba musulmai ba, Kiristoci, ba a musu. Ga dalili na da zan kawo. An kashe janar ɗin soja a Plateau zamanin Buhari, zamanin Buratai shine yake Chief of Army Staff. Har yanzu waɗanda suka kashe Janar Alkali ba mu ji hukuncin da aka yanke musu ba, mu ji abin da aka yi musu ba, kuma ba mu ji an je an yi wa shugabannin su irin kaman da aka yi wa Bello Bodejo ba. Ya ne mu za a dinga mana irin wannan? Mu a koda yaushe fa abin da muke so muke ja gwamnati hankali, muke jan hankalin gwamnati akai shine, mu a koda yaushe fa mu muna buƙatar zaman lafiya ne. Duk abin da zai kawo rashin zaman lafiya a ƙasar nan, na rantse da Allah muna ƙoƙari mu kauce masa, kuma ba ma ƙaunarsa. Kai, ko da abin da zai kawo ai zanga zanga ne, sai dai in babu yadda za mu yi kullum sai mu ce a fito ai, amma ba ma ƙaunar ai wannan. Amma ko da yaushe waɗansu daga cikin jami'an gwamnatin da kansu ne suke yin abin da ba zai haifar da ƙasar zaman lafiya ba, domin ba daidai ba ne ba. Abin da constitution ya tsara daban, abin da ake yi daban. Kuma babu yadda za a yi zalunci wani ya hana mu mai magana, babu ɗan da ya isa. Saboda haka dole mu gaya muku wannan kwata-kwata totally ba daidai ba ne ba. Domin a arewacin Najeriya, ko Bahaushe ko ba wanda ba Bahaushe ba, musamman musulmi ne, babu wanda ya tsira daga irin zaluncin da aka yi wa mutumin nan. A zo kurin a kama ka ba a san laifin da kai ba. Saboda haka da wannan muke kira da babban murya, musamman ga wanda muna tunanin shi yana kwatantawa, yana kamanta, musamman Malam Nuhu Ribadu. Saboda haka muna kira ga babban murya, Malam Nuhu Ribadu, lalle kana yin ƙoƙari iya daidai naka. To lallai yana da kyau ka sa ido, ko in ce irinka waɗanda suke cikin wannan gwamnatin masu taya ka kuyi ƙoƙari irin wanda kuke yi, wanda mutane suna muku alasan barka kuma suna muku fatan alkhairi, duba ga irin abubuwan da kuke na ƙoƙarin kawo zaman lafiya, na ƙoƙarin ganin kun yi maganin ta'addanci. Ko shakka babu mutane suna gani a ƙasa, musamman guraren da ƙoƙarin ku ya kai gurin. To lallai yana da kyau Malam Nuhu Ribadu da irinka masu ƙarfi a wannan gwamnatin ku sa ido akan wannan abin da waɗannan mutane suke ƙoƙarin yi. Idan abin da muke zargi rashin adalci ne, to muna so a yi mutumin nan adalci. Domin rashin adalci ba haifar da zaman lafiya, rashin adalci ba haifar da kwanciyar hankali, rashin adalci ba haifar da arziki a kowace irin ƙasa ce. Saboda haka shi za muke kira da babban murya, musamman da kai National Security Advisor, wanda kai muna kyautata maka zato, wannan kaman da aka yi a bincika. Kuma in an bincika, domin an bar 'yan Najeriya cikin duhu, a fito a mana bayani. Idan mutumin nan na cikin 'yan ta'adda ne, ko shi ya tura waɗannan yaran su ta'addanci, a zo a yi mana bayani kuma with evidence. Kar a turo wani da wata takardar renin wayo irin yadda aka yi mana a Seaman Abbas, kawai wani ya zo karanta takarda ya ce kurin kaza kaza, kawai ƙara gaba. Wallahi ba za mu yadda ba. A zo a yi mana bayani kuma a kafa mana dalilan da za mu gamsu. Shine gaskiyar magana. Amma wallahi in aka zo aka yi mana bayanin renin wayo, wallahi ana gama faɗa, wallahi za mu kafe kyamara mu ce ƙarya ce, ba mu yadda ba. Wannan shine gaskiya. Saboda haka da wannan muke jan hankali da kuma su ma musamman Fulani din, waɗanda wannan bawan Allah jagoransu ne. Kada wani mutumin ya ziga ku kuta da hankali a kowane ɓangare. Kada wani ya ziga ku, domin Najeriya kun santa, na santa. Wani lokacin ana amfani da wata dama a ci mutuncin waɗansu mutane saboda wani dalili. To kun san ku 'yan Najeriya ne, mu 'yan Najeriya ne, mun sani. Saboda haka kar ku yadda wani ya amfani da an kama Bello Bodejo ya ziga ku, ku je ku aikata abin da za a ce gashi nan kun yi kaza. Kar ku yi wannan. Kuma Bello Bodejo muna tabbatar muku insha Allah, cikin yardar Allah, ba wanda ya isa ya ci gaba da riƙe shi matuƙar bai laifin komai ba. Kuma bata babu abin da ya mu muna bashi shawara da duk waɗanda suke bashi shawara, irin abin da aka yi masa na baya, aka kama shi ya shafe kwanaki a hannun waɗanda suka riƙe shi zikon zalunci. Wallahi in ya fito ya kamata ya yi ƙarar waɗanda suke masa irin wannan abin. Domin a wancan lokacin ma ya gama yin mistake, domin ba daidai ba, bai kamata ba a kama ka a zalunce ka, baka kai ƙara ba kan zaluncin da ake maka, shi yake nuna cewa gobe za a ƙara yi maka irinsa. Saboda haka in wallahi sun matallahi, ka'ida shine idan aka yi maka kamu na zalunci ba a tabbatar da laifin ba, haka kurin saboda zalunci, wallahi in ka fito waɗanda suka kama ka, wallahi ka danna su a kotu, ko da ba za ka ci riba ba. Wannan shine ka'ida, wannan shine gaskiyar. Ka san yancin ka kuma ka san me kake yi. Domin ba daidai ba ne kawai ku dinga zuwa kuna kama mutum kawai kamar yadda ake kama kaji a cikin keji. Da ran da kuka ga dama kawai sai ku zo ku damƙe shi ku wuce. Wannan ba daidai ba ne, dole za mu gaya muku. Domin idan muka yi shiru, wallahi ina mai tabbatar muku da cewa ku 'yan Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya musulmai, ba wanda zai tsira. To ba za mu yadda ba. Muna son a fito a yi mana bayani me Bello Bodejo yayi aka kawo aka yi masa irin wannan kamu. In laifi yayi kuma muna son a gaggauta kai shi kotu, domin haka constitution din Najeriya ya faɗa. In ku duka an yi wannan yin wannan, to lallai rashin adalci aka shirya yi, zalunci ne.
Rashin mutunci ne, kuma abin da ake so ai ba daidai bane, kuma ba za mu shiru ba, sai mun yi magana. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya sanya duk wanda ke ƙoƙarin kawo rashin zaman lafiya a Najeriya, Allah kai mana maganin sa. Wassalamu alaikum. In har ta tabbata babu abin da ya mu, muna bashi shawara da duk waɗanda suke bashi shawara, irin abin da aka yi masa na baya, aka kama shi ya shafe kwanaki a hannun waɗanda suka riƙe shi zikon zalunci, wallahi in ya fito ya kamata ya yi ƙarar waɗanda suke masa irin wannan abin. Domin a wancan lokacin ma ya gama yin mistake, domin ba daidai ba, bai kamata ba a kama ka a zalunce ka, baka kai ƙara ba kan zaluncin da ake maka, shi yake nuna cewa gobe za a ƙara yi maka irinsa. Saboda haka in wallahi sun matallahi, ka'ida shine idan aka yi maka kamu na zalunci ba a tabbatar da laifin ba, haka kurin saboda zalunci, wallahi in ka fito waɗanda suka kama ka, wallahi ka danna su a kotu, ko da ba za ka ci riba ba. Wannan shine ka'ida, wannan shine gaskiyar. Ka san yancin ka kuma ka san me kake yi. Domin ba daidai bane kawai ku dinga zuwa kuna kama mutum kawai kamar yadda ake kama kaji a cikin keji. Da ran da kuka ga dama kawai sai ku zo ku damƙe shi ku wuce. Wannan ba daidai bane, dole za mu gaya muku. Domin idan muka yi shiru, wallahi ina mai tabbatar muku da cewa ku 'yan Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya musulmai, ba wanda zai tsira. To ba za mu yadda ba. Muna son a fito a yi mana bayani me Bello Bodejo yayi aka kawo aka yi masa irin wannan kamu. In laifi yayi kuma, muna son a gaggauta kai shi kotu, domin haka constitution din Najeriya ya faɗa. In ku duka an yi wannan yin wannan, to lallai rashin adalci aka shirya yi, zalunci ne, rashin mutunci ne, kuma abin da ake so ai ba daidai bane, kuma ba za mu shiru ba, sai mun yi magana. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya sanya duk wanda ke ƙoƙarin kawo rashin zaman lafiya a Najeriya, Allah kai mana.